Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutane 20,000 ake samun rahoton maciji ya cije su a yayin da 2,000 daga ciki ke mutuwa a kowace shekara. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da umarnin toshe layukan sadarwar kiran salula a wasu ƙananan hukumomi na faɗin jihar. Rundunar 'yan sanda ta kama wasu mutane da suke yi wa 'yan bindiga safarar man fetur a jihar Katsina. Fiye da yara 300,000 ne suke wato suka rasa rayuwarsu a sanadin rikicin Boko Haram a jihohin gabashin Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 13 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce a kowace shekara ana samun mutane 15,000 zuwa 20,000 waɗanda maciji yake cizon su a faɗin ƙasar. Ƙaramin ministan lafiya a Najeriya, Dr. Adekile Mamora, ne ya bayyana haka yayin taron da hukumar ta shirya domin wayar da kai a dangane da cizon maciji a Najeriya. Ministan ya ce akwai wasu da ake samu macijin ya cije su amma ba sa kai rahoto wajen jami'an lafiya. Dr. Mamora ya ce ana samun mutuwar mutane akalla 2,000 a sanadin cizon maciji. Ya ƙara da cewa an fi samun cizon macijin a jihohin Oyo, Adamawa, Benue, Filato, Taraba, Kebbi, Borno, Bauchi, Nasarawa da jihar Enugu. Ministan ya buƙaci al'ummar jihohin da su kasance masu kula tare da haɗa kai da kwamitin da ke yaƙi da cizon maciji domin rage afkuwar harkan a nan gaba. An gudanar da taron ne a Abuja ranar Litinin domin tunawa da ranar yaƙi da cizon maciji a faɗin duniya. Gwamnatin jihar Sokoto ta katse layukan sadarwar wayar salula a jihar ranar Litinin. Mai magana da yawun gwamnatin, Muhammad Bello, shine ya sanar da haka. Kuma an toshe layukan sadarwar ne a ƙananan hukumomi 14 na faɗin jihar. Matakin na zuwa ne yayin da gwamnonin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya waɗanda suke ƙoƙari domin magance matsalar tsaro da ta ƙici ta yawa a yankinan. Jihar Sokoto ita ce ta uku cikin jihohin da suka bi sahun toshe layukan kiran waya domin magance matsalar ta'addanci a jihohinsu. Gwamnatin bata bayyana ranar da za a buɗe layukan wayar ba. Sama da makonni 2 kenan aka toshe layukan kiran wayar salula a jihar Zamfara, yayin da jihar Katsina ke bi mata baya. Jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kaduna da Neja na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka fi addaba, musamman a arewa maso yammacin Najeriya. Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar da ɗaukar fina-finan da suke nuna ta'addanci ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar, Malam Ismaila na Abba Afa Kallahu, shine ya bayyana hakan a wata zantawa da yi da Matashiya TV a wayar tarho. Afakallahu ya ce ba sabuwar doka ba ce, kuma mafi yawancin fina-finan da suke nuna ta'addanci ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na tallata ɗabi'ar ne saɓanin magance matsalar.
Ba sabuwar doka ba ce, wato abu ne na tsari na ita dama hukumar ta fina-finai. An sa ta ne domin ta kyautata tarbiyyar mutanen jihar Kano da kuma kawo abubuwan da zai zaman lafiya da ci gaba akan abubuwan da ya shafi adabi. Fim yana cikin adabi, yana cikin adabi, waƙa tana cikin adabi. Wasu fina-finai ne ake yin su waɗanda suke maimakon su karantar da tarbiyya, suke ƙoƙarin kawo abubuwa wanda yake sauƙewa daga hanyar tarbiyya. Shi yasa muka ce daga yanzu ba wani fim da za mu ƙara bari wanda za a yi shi don wato nuna wanda ake yadda ake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da yadda su ko kuma amfani da su, ko kuma fim ɗin da yake ɗauke da wato harkar wato garkuwa da mutane, kuma fim ɗin da yake nuna irin harkar ta'addanci, irin hakan daba ko kuma kwace-kwacen waya. Wannan abun yana ɗaya daga cikin wasu abubuwa na zamani da muke tare da su wanda ya zama ruwan dare, domin.
Mutane suna izina, suna gudun sa su matasa, sai abin yake neman kamar karantar da su ma ake akan wayannan abubuwan. Da haka hukuma ta ga cewa wanda su masu shirya fina-finai da dukkanin daraktoci da sauransu fitar da wani tsari wanda zai taimaki al'umma da gina ɗan adam. Misali, yin fina-finai don lafiya, yin fina-finai don tattalin arziki, yin fina-finai don harkar ilimi, yin fina-finai don kishin jiha da kuma sauran al'amura da za su kawo dai gina ɗan adam.
Ya ƙara da cewa hukumar za ta ci gaba da sa ido tare da tabbatar da cewar an mayar da hankali wajen shirya fina-finan da za su ilmantar da al'umma, musamman a jihar Kano. Mun tattauna da jarumi kuma mai shirya fim ɗin a duniya, wato Tijjani Asase, kuma ya ce sun yi maraba da wannan doka. Sannan za su yi ƙoƙari wajen sauya akalar shirin zuwa yadda hukumar ke buƙata.
Duk mutumin da aka ce doka, ni kuma mai bin doka ne. Ni kuma an gina ni da kan bin doka tun daga gida. Ina da tarbiyyar da an ce a bari ina bari, in an ce in yi ina yi. Duk abin da aka yi ita hukuma ba ma hukunci ba ce. Duk abin da ake da ka'ida ne. Kuma za ta zo da ka'ida ne. Ya ta ce a raba mana ka'ida ce ga iya inda za mu tsaya, kuma za mu tsaya a iya gurin. Kuma shi iya wannan abin shi ne hurumin mu, ko ba za mu tsara ba. Saboda duk abin da za ka yi, tun da har za ka yi ƙoƙari ka bi doka, Allah ta ba gurin kus, to ballantana kuma dokar gidan duniya. Mu zuwa muka yi don mu gyara ne, ba wai don mu ɓata ba. Muna son duk abin da zai taimaki al'umma ko kuma zai nuna daidai al'umma, mu a kan adalci. Muna goyon bayan abin da za a yi wanda zai taimaki al'umma, zai kawo gyara a al'umma.
A nasa ɓangaren kuwa, Ibrahim Bala, mai ba da umarni, jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar, ya ce kyautuwa ya yi hukumar ta ƙara wa masu irin fina-finan ƙarfin gwiwa domin magance matsalar a cikin al'umma.
Yana da kyau maybe akwai abin da ita hukuma kuma ita shugabanni ne, akwai abin da suka hanga suka ce sun saka doka. Amma mu a iya tunanin da Allah ba mu iko muke iya yin mu sarrafa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta yadda za mu wayar da kan al'umma na ko'ina a faɗin duniya ta rage fina-finai da ƙarfi aka ƙara mana, muka ci gaba da wayar da mutane akan illolin waɗannan abubuwan da kuma wani sakamakon abin da mutum ya aikata ba daidai ba ne da an sha mamaki. Eh to gaskiya duk da ga an ce wani ya yi kidnapping ko ana kidnapping, sai ta ƙarshen abu. To kaga kenan ana iya kawo ƙarshen abu. Duk da ga an ce wani ɗan shaye-shaye ne mutum a cikin fim ɗin, to in Allah da ƙarshen fim ɗin sai ya ga illar da yake na shaye-shaye. Ko ya haukace ko ya wani abu dai na daban ko cuta ko ya mutu ko duk irin wannan abubuwa. Kaga kenan ashe ana irin na sakamako. Gara ƙara wa abu ƙwarin gwiwa idan har abun ya yi.
Malam Ismaila na Abba Afa Kallahu ya ce hukumar ta shirya tsaf domin ɗaukar mataki ga duk mutanen da suka yi buris da dokar.
Za mu bashi da dama ya je harkar fim ɗinsa, idan kuma ya ki ya je gaban kansa, to shikenan zai haɗu da wannan ɗin doka wanda za a ɗauki mataki na doka a kansa domin ya zama horo a kan shi, izina ga wanda yake so ya aikata nan gaba.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko kuma ba mu labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da rufe gudanar da rijistar katin zaɓe da take ci gaba da yi a wannan lokaci. Hukumar ta ce ta cimma kaso na farko bisa huɗu na tsarin gudanar da ci gaba da rijistar katin zaɓe a wannan lokaci. A wata sanarwa da kwamishinan hukumar na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan al'umma akan katin zaɓe Festus Okoye ya fitar, ya ce an dakatar da yin rijistar daga yau yayin da za a sake buɗe shafin a ranar 4 ga watan Oktoba mai kamawa, wanda za a kammala kashi na biyu ranar 20 ga watan Disamba. Mutanen da hukumar ta yi wa rijistar katin zaɓen a halin yanzu sun kusa miliyan 3 yayin da ake ci gaba da kammalawa. Daga cikin waɗanda suka yi akwai waɗanda suka yi sabuwar rijista da kuma waɗanda suka yi gyara da masu buƙata ta musamman da sauran rukunin al'umma maza da mata. A ranar 28 ga watan Yulin hukumar ta buɗe shafin yanar gizo domin sauƙaƙa wa mutane yadda za su mallaki katin zaɓensu a ko'ina suke a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun kama wasu mutane da ake zargi suna kai wa 'yan ta'adda man fetur da kayan abinci. A wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar Gambo Isa ya fitar a ranar Litinin, ya ce 'yan sandan sun kama mutane biyar, kuma guda huɗu daga cikinsu suna kai wa 'yan bindiga man fetur, shi kuwa ɗayan na kai musu biredi. Daga cikin waɗanda aka kama akwai wani mai shekaru 32 a duniya da ya ɗauko man fetur tun daga Maraɗin jamhuriyar Nijar zuwa dajin jihar Katsina domin kai wa 'yan bindigan. An kama mutanen ne a ranar wato an kama mutumin ne a ranar 18 ga watan Satumban da muke ciki. Kakakin 'yan sandan jihar ya shaida cewar sauran mutane hudun da aka kama 'yan jihar Katsina ne kuma a wurare daban-daban. An kama mutanen ne a yayin da suka ɗauko man fetur ɗin kuma suke ƙoƙarin shiga da shi dazuka domin kai wa 'yan bindiga. Tana dai aka ci gaba da gudanar da bincike akan mutanen da aka kama, kuma za su ɗauki matakin doka akan su a nan gaba da zarar sun kammala bincike. Hukumar kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta sanar da cewar an kashe ƙananan yara sama da 300,000 a sanadin yaƙe-yaƙen Boko Haram a gabashin Najeriya. UNICEF ta ce an kashe yaran ne a gabashin Najeriya da ya shafe fiye da wato a yaƙe-yaƙen Boko Haram da ya shafe fiye da shekaru 10 ana fama da shi a ƙasar. Mai magana da yawun hukumar a Najeriya, Folashade Adebayo, shine ya ce rikicin Boko Haram ne ya rutsa da yaran a jihohin gabashin ƙasar. Sanarwar ta ce fiye da mutane miliyan 1 sun rasa muhallinsu a sanadin rikicin wanda ya yi kamari a gabashin Najeriya. Haka kuma akwai dubban yara da rikicin ya yi sanadiyar raba su da karatunsu a yankin. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce akwai da yawa daga wato da suka shiga firgici da matsalar ƙwaƙwalwa a sanadin rikicin da aka shafe shekara da shekaru ana fama da shi a Najeriya. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Masuda Abdullahi, Amina Muhammad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.